Tun daga zamanin da aka saukar da Alƙur'ani, idan za a ba da tarihin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowanne daraja a cikin su shine za a ce hafizal Qur'an, wanda ya haddace Alƙur'ani. To wannan daraja ce da babu irinta. Shi za ake cewa afdalul bashar ba'da rusul wal anbiya Ababakar, mafificin duk halitta ta mutum da Allah ya cire annabawa da mursalai, Abubakar Siddiq, hafizar Qur'an, kuma ya kare Alqur'ani, kuma addu'a ku karɓaɓɓiya ce, kuma Allah ya faɗi mazaunin ku idan alƙiyama ta tashi, yanda za ku zauna kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu wata daraja da ta wuce wanda ya haddace Alƙur'ani. Allah ya saka muku da alheri. Kuma mun shigo cikin waɗannan dan lillahi kuke, dan Allah kuke. Addu'ar ku da take karɓuwa dama tun kun ga Allah mustajaba ce, ana karɓar ta. To ku sa ɗan Najeriya a cikin wata rashin lafiya da yawan yawancin mu muke da ita, ta rashin kishin ƙasar mu Najeriya. Wannan ba ƙaramar musiba ba ce. Wani yaro ɗan ƙanƙani ɗan Egypt ya ga wani malami ya ce, "Udu Lahadi ana kuna askar askariyan." Ya ce ne ma za a ce da dafi a Masar. Ya ce kai mun addu'a an zama soja dan me? Dan kare ƙasa ta Masar. To yanzu kaga siyasa ta jawo kana kallon wanda ya hana ka fitila, ya hana ka ruwan sha, ya hana ka asibiti, ya hana 'ya'yanka zuwa makaranta, ya kwashe kuɗinsu ga baki ɗaya baki ɗaya. Amma kai kaya da wai adawa ce. In an kama shi an ce ya da maka da kuɗin ka, wai adawa cewa. To duk duniya babu ƙasar da take da wannan halayya banda Najeriya. Allah ka gyara zuciyoyin. Muna nan Abubakar Malami, na san sanda billahi lazi bai da 20,000 duk duniya gaba. A cikin shekara 8 agreement da ya dinga sa wani hannu aka cuci Najeriya, yau yana da kadara ta fitar tiriliyan, ba biliyan ba, tiriliyan 300. An kamo shi an ce ya dawo da kuɗin. Yan uwan yan sa Atiku sun ce siyasa ce. Saboda haka yanzu siyasa ta fi haƙinka, ta fi mutuncinka, ta fi darajarka. Kwana-kwanan nan ya yake suna ne gwamnan Sokoto wannan Tambuwal ya faki ƙasar, ya motsa wani akawun ɗinsa biliyan naira biliyan 108. Yana motsa shi EFCC suka gani. Ana tsayarwa kuɗin mutanen Sokoto ne. Mutanen Sokoto a cikinsa aka samu wasu suka ce adawa ce. Ka gaya mun yadda za mu fitar da cikin bala'i muna cikin irin wannan. Kuma kafin duk yadda ka kai, duk yadda ka kai da bala'i, ba kai saka ce Tinubu bai da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuma ba kai saka ce ba musulmi ba ne. Amma magana a cuci Najeriya, a kwato kaya daga kowane ne, kowane ne, Tinubu zai taba shi wallahi. Domin kafin ya taba wani ai Emefiele ya fara kamawa. Emefiele, saboda Allah ya ji kan Buhari, Allah ya gafarta masa. Buhari ya riga, in ya riga ya yarda da ku kenan. To akwai wasu yan tsiraru da iya da su, sai ya ɗauki ƙasar gidi ba su karki hannunsu. Sai ya zama irin abin da ake cewa fakala fakalfun mi ba'dun ada'u salata wa tabu shahawat, ka gane ko? To irin wannan ne abin da ya ba, ka gane ko? Ka ba da abu ba a hannun irin wannan manzo Allah ya ce ta faru fantaziru sa'a ko ba ka gane ko? To sai da ya fara, sai da aka waye gari a Najeriya cash cash din da Emefiele gwamnan Central Bank yake da su.
Bankin ma bai.
Billahi lazi Ali Dangote bai da wannan kuɗin cash. Tinubu yana duk ranar Juma'a duniya ina gwamnan Central Bank, ni nake gaya muku sai ya je ya gaida Tinubu. Domin ai weekend ɗinsa gaba iyalinsa a Lagos suke. Weekend ɗinsa a Lagos suke. Saboda haka duk Juma'a Tinubu ba shugaban ƙasa ba ne sannan. Emefiele yana sauka gidan Tinubu zai fara zuwa ya gaishe shi. Amma Tinubu ya san kuɗin da suke ƙugunsa na ƙasar nan. Bai kalli wannan gaisuwar da mutunta shi da yake bai ce da kuɗin ƙasar nan. Amma yau an kama wani wanda ku kowa ya san shi bai da mota hawa, motarsa sai an tura. Ba shi da yadda zai, kuɗin al'umma ne ya kwashe, amma an ce siyasa ce. Dan Allah ta ina za mu ci gaba? To da Allah mu kalli irin wannan abubuwan, mu sa yaran mu a addu'a. A sa su a addu'a. Allah ka sa, Allah ka dawo da san ƙasar su fiye da san kowa a zuciyarsu. Allah ka sa su gano wayannan policies da shi Bola Tinubu yake yi, ba dan wayannan policies na cire subsidy ba, wanda dole ne sai an sha wahala an cire irin wannan subsidy. Amma abu biyu mutane kamar suke da mantuwa ko kuma masu sharri suka toshe basirarsu. Number one, Kuɗin subsidy ɗin nan ba aljihun wasu 'yan Najeriya yake shiga, ko ba haka ba? Da abin da Najeriya za ta rayu da shi a aljihun 'yan tsirari. Number two, mu arewa mu za mu kowa cutuwa da wannan, saboda muna da jihohin da ba sa kawo komai. Idan ba da an cire subsidy ɗin ba, ba za a iya biyan albashi ba. Ba za a iya ko kwata ba za a iya haƙa ba. Kai da tuni wasu jihohin ma da babu su a yanzu. Kuma dama tilas sai an sha wahala sannan a sha daɗi a gaba. In an jure, wallahi azimu na rantse, Najeriya sai ta zama abin alfahari nan da shekara 4 ko shekara 5, wannan tsarin da aka kuma duk wahalar ta samu mutane za ta sauka da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ni abin da ya sa wannan jafa'i da ake ta yi, aka ɗebo yara ana ba su kuɗi su ta zagi, su ta zagi, suka ɗauki an cusa mutane, wato ta kai matsayin da wato siyasa ma ra'ayin ya fi addinin a wajenka. Ka gane ko? To kaga tafiya ce tafiya, zuciya ta lalace, ka gane ko? Ana ridda. Kuma wayannan mutanen da suka haɗu suke ganin za su ƙwace ƙasar nan, ba wai da ba wanda ba mu san shi ba. Ko kuna kallon su a nesa, ni na san su ɗaya bayan ɗaya, sun san ni. Babu wani gyara da taimako da suka taɓa yi wa Najeriya, ƙarya ne. Wata waye ba a sani ba, waye bai mulkin ba, waye ba a ga rawarsa ba a cikin su? Akwai? To yanzu dan wayannan sun taru, me za su ce da kai za su yi ma? Da me suka yi maka? Ka gane ko? To amma tunda wato kullum ita ga ai musulunci ba bai gama cika ba sai yau mu Fathu Makka, ko ba haka yaka sai jahal haƙƙo za ka ba irin wannan irin rana bace ko? To duk wannan ihun da aka ji ana yi a social media da zagi da sharri da ƙahar da me, wallahi ka ba shi lokaci zai kare. Amma abun nan ne da Allah yake ce inna ma sana'u kai da sahir, ka gane ko? Wallahi fi sahir, ka gane ko? To lokaci ne zai kare, kuma tilas sai gaskiya ta dawo ta yi halinta. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku. Kuma duk mitin da za a yi zan dinga halarta, Allah ya so ya.